رضي الله عن سيدي علي الحرازمي صاحب الذكر والصلاة، ورضي الله عن خليفته وعن سره مولانا خليفة أحمد التجاني خليفة الذكر. Bayan haka, muna ma 'yan uwa masu girma na gefen dama na yallaɓai da Shehu Malam Bagoni da shugaban mu na Harazimiya na Gombe baki ɗaya da Shehu Malam Nazir da dukkan 'yan uwa da muke tare da su a wannan lokaci, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kowa ya ce alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai isa da iko a kowane lokaci, wanda duk abin da ya gudanar a cikin ayyukansa adalci ne, wanda yake abin da ya ga dama a san da ya ga dama a lokacin da yake dama, wanda in yi ba wanda ya sai ce masa dan me ko wa ya sa shi ko daga ba wanda ya isa in yi aikinsa, la yas'ala amma yaf'alu wa huwa samiul basir. Allah duk abin da yayi to haka tsarin yake, haka ake yi, ko yaya ne, ko ana so ko ba a so, in Allah ya abu yadda ya shi ne daidai. Muna gode Allah da ya ba mu hutun dogon lokaci daga hutun watan Ramadana, muka yi hutun wannan maulidi na shugaba sallallahu alaihi wasallam da muke yi har zuwa ranar da muka yi kudirin dawowa ranar Litinin da ta wuce. Cikin Allah da kadiriyarsa ta kadiran alaman ya sha'u aka yi ruwa, kuma Ubangiji yau ya kadarta ya ba mu dama, gashi mun sake dawowa mun zauna a wannan bigire da muke maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To muna gode wa Allah da haka. Lalle shi wannan maulidi da muke muna raya zukatanmu ne da abin da muke so. Kowace zuciya tana so a garin a gaya mata abin da take so. Mu zuciyarmu ba abin da take so, ba abin da take so sai shugaba alaihi salatu wassalam. To don haka wannan zama muna yi ne muna koyar da kanmu, ko muna zama mu tunatar da kanmu abin da yake cikin zukatanmu, wanda shine hasken rayuwarmu, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi wannan zama da ake ba wai na iyawa ba ne wanda gunaye suka zauna, zama ne na masoya. Su ko masoya da wanda ya koya da wanda ya iya duk sunansu masoya ne. Haka zama ne ba na alfahari ko na ƙasaita ko na isa ko na jin kai ba, zama ne kawai na kishi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman motsa zuciya da abin da ake, wadda duk lamarin da kake ana so ya rinka motsi. Shine hadisin da aka gaya mana, ma kana da gairin lahi dama wata sala, ma kana da gairin lahi qada wa fasada. Duk abin da yake na Allah ne to za a rinka ganin tabbatuwansa da tafiyarsa a koyaushe. Duk abin da yake wani Allah ne kuma za a ga yankewansa da kuma lalacewansa. To da haka wannan dama da Allah ya ba mu muka dawo, wannan shine yake nuna mana muna raja'in wannan zama da muke na Allah ne. Shi dama zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka kai abu dan manzon Allah, to kada an ba sai an tambaye ka dan Allah kai ba. In dai kai abu dan manzon Allah, ai ka gama yi dan Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, wanda duk yake so ya bi Allah to ni manzon Allah zai bi. To kaga duk wanda ya bi manzon Allah ba an tambaye shi ya bi Allah ba. Kama iya tambayan wanda ya bi Allah, kana bin manzon Allah? To ta ina ma za a je gun Allah ba manzon Allah? Huwal babu lil maula, manzon Allah shine kadai ƙofar zuwa ga Allah. Wani ya ce huwal babu lil maula amri atakum min ghairi kalami ba. Duk wanda kai ne kadai ƙofar Allah, duk wanda ya zo ba ta gunka ba ba zai samu shiga ba. Shehu Ibrahim ma ya ce kawai shi ne kadai huwal babu lil, shi kadai ne ma ƙofar Allah, ba ma wata ƙofar da za a zaga a je din, iya ƙofar manzon Allah ce kadai ƙofar da ake riskan Allah. Da haka mun zo ne mun fake a wannan ƙofa saboda tajdidin soyayyar mu da tajdidin imanin mu ga wannan masoyin mu sallallahu alaihi wasallam. Wanda soyayyar manzon Allah ba abu ce mai arha ba, abu ce mai tsada da sai wanda Allah ya tace yake ba wa soyayyar annabi. Kar ka damu da maganganun mutane ko da kushinsu ko da nune-nunensu ko da wasu abubuwa, kai ka yaƙini akan abin da kake. Shi lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi shugaba alaihi salatu wasallam da kansa an tsangwame shi akan lamarin da yake, wadda da kansu kafin kafirai har suna gaya masa lasta mursalan, kai kama ya rasu ai ba annabi ba ne. Allah da ya tashi kiyaye shi yana Yasin wal qur'anul hakim innaka laminal mursalin. Allah har rantsuwa yake da cewa shi annabi ne. Kuma kaga inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka Wa yahdika siratan mustaqima. To duk wannan nuni ne da kasaitar annabi da Allah yake. To kaga shi soyayyar annabi ba kowane common mutum ne Allah yake zaɓen shi ba. In ka ganka a cikin masoya annabi, to wannan ita ce zalika fadlillahi yuti man yasha. Falalar Allah ce da sai wanda Allah ya ga dama ake yi ba. Yanzu nan wani yana can wani wajen uzurinsa, wani yana wata majalisar zage-zagen mutane yake, wani yana can harkar siyasa, wani ya tafi gidan mata, wani ya tafi gidan ƙwallo, wani ya tafi gidan shaye-shaye, wani ya tafi wani uzurinsa daban, wani yana wanda suke wajen alheri ma suke gida gun iyalansa ba su kai ya wadda suke zaune zaman ba don komi ba saboda shugaba alaihi salatu wassalam. Kuma akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shugaba yake cewa wanda za su zauna, dama shi maulidi abu biyar ne za a zauna. In an zauna za a addu'a, za a karanta alqur'ani. Karanta alqur'ani abu ne mai kyau. Za a yabi manzon Allah, yabon manzon Allah abu ne mai kyau. Za a yi tarihin manzon Allah, tarihin annabi abu ne mai kyau. Za kuma a haɗu, haɗuwa daban-daban, wannan yaren daban, babanka daban, babata daban, babanka daban, babana daban, yaren mu daban, ga mu kabilu daban-daban, muka zo muka haɗu ba don komai ba don soyayya da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma shine wannan shi ma babban ibada ne, haɗuwar mutane daban-daban a zo a haɗu ba don komai ba sai don Allah. To wannan ibada ce mai girma. Shine Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas ma yake cewa mulaqatul ikhwani khairun min al-awradi. Mu'amalar yan uwa ma ta fi duka wannan auradan da ke hannun nan, saboda mai shi auradi in ya kubuce maka, ji Shehu Tijjani, za ka zo da wuya. Ita kuma mu'amala fa duk da ka rasa ta, ta wuce, sai dai wata za a yi. Yanzu duk aka gaishe su maulidin nan ba samu zuwa ba, to ko da sun zo na gaba za su zo, ba su samu abin da aka samu a wannan waje ba. To don haka shi yasa shi kansa a zo maulidin annabi wani abu ne mai daraja, kuma wani abu ne mai tsada da ba kowa Allah yake ba ba. Duk wanda ya ga Allah ya tattare shi ya sa shi a wannan da'ira, to shi kenan yana cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Dama shi kishin annabi halitta baki ɗaya ba na kowa da kowa ba ne, shi bin Allah kuma na kowa ne. Kowa ya yarda da Allah, har wanda suke nuna wasu yarda Allah ba, in ta matse suna bin Allah, da Allah suke. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wani zikiri da ake Allah na kowa, annabi sai mai gata kowa. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ard, duk halittun da suke samai da ƙasa kowace tana tasbih tana tsarkake Allah. Amma shugaba alaihi salatu wassalam sai wanda Allah ya zaba. Dama rawukan halitta baki ɗaya suna rayuwa ne da hasken manzon Allah. Quluba jami'il khalqi ahya bi nurihim, duk kowa ransa na rayuwa ne da hasken manzon Allah. Kowa ya sani cewa hadisi ƙararra manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa dini Awwal ma khalaqallahu nuri wa min nuri khalaqa kulli shay. Farkon abin da Allah ya fara halitta haske na ne, daga haske na din aka halicci dukan komai. To duk wanda gan shi hasken annabi ne. Hasken ne in naka ya dishi sai ka rinka jin wani ɗar akan manzon Allah. In kuma naka na wakana, to dama haske ne yake gudanar da kayansa, sai ka ga kullum lamarin kana tafiya cikin wannan soyayyar taka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna fata hasken mu Allah tabbatar da shi, Allah ya raya mu koyaushe cikin soyayyar annabi, Allah kuma ya tabbatar da mu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da mun ja lokaci ko mun tsawaita bayani ba, za mu dan tabarruki da abin da Maulana Musa Ibn Faidat ya faɗa a cikin hakkin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Shehu ya faɗa cikin Ruhul Adabi, wanda da shi mu fara daga farko ba, amma za mu ɗau wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, an karbo daga dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu kana fi dilali hamla Aminat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin dalilan ɗaukan cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Nana Amina, Allah ya kara mata yadda. A cikin alamomin da ta fara gani ta yadda a cikin dalilan su ne ɗaukan cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna kulli dabbatin li Quraish na daqat, kowace dabba da take cikin dabbobin Qurayshawa sai aka ga ta in ɗaure take to ta kunce, in cikin wani abu take to ta fito. Duka dabbobin Qurayshawa sai suka fito a wannan dare, ɗauke sai suka fito. Wa qalat, kuma suna cewa humila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an yi ciki da manzon Allah. Ka duba da irin kasaita, dabbobi sun suka fara ba da bishara cewa an yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ran da aka yi ciki da annabi dabbobi suke maulidin manzon Allah kenan. Duk wanda aka zo yanzu ko mutane ne sai kaga ko MTN za su tura maka yau birthday ka, Za su rinka tura maka irin wannan abubuwan, suna maka maulidi. Da abin da aka turo aka zauna aka faɗe shi don soyayya, sunan shi maulidi. To don haka dabbobi su suka fara nuni da cewa wannan rana fa rana ce da aka yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ba wata dabbar da bata san manzon Allah ba. Dama gashi yanzu aka ya yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dukka halittun da suke cikin samai da ƙasa kowa ya san Allah, kuma duk wanda ya san Allah ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman dama wanda ake da gardama da su mutum da aljanna. Amma dabbobi jama'a ta hazal kauni tadri Muhammadin kazal ujum, duk sandarren abubuwa da kan komai sun san waye manzon Allah, kowa ya cikin su ya san annabi. Sai dai mu dai mutum da aidan mu ne ake samun ƙalubale da mutu. Fa qala suke cewa fa mila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi ciki da manzon Allah. Ƙasar lokacin sun san an yi ciki da manzon Allah kuma sun san da Allah, sai suka ce wa rabbul ka'abati, mun rantsi da ubangijin Ka'aba an yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda aka yi ciki da shi wa huwa Imamu duniya, kuma wannan da aka yi ciki da shi shine limamin duniya baki ɗaya. A bakin dabba ake jin wannan zance. Manzo Allah, wani sai ka ji an ce manzo Allah ya fi dukkan halittun Allah da annaba, sai ka ji wani ya ce ma to Annabi Adamu fa ko mala'ika Jibrilu fa, kuma ana maganar kasaitar annabi kuma ai ba a kawo kowa, kana cire Allah sai shugaba sallallahu alaihi wasallam a halitta kau kau huwal abdu haqqan wal anami abidahu, shi kadai ne hakikanin bawan Allah, duk bayi kuma bayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da dabbobin da suke cewa wa Imamu duniya wa siraji ahliha, kuma shine jagoran wannan ahali na Qurayshawa din gaba ɗaya. Duka wannan ahalin Qurayshawa din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoransa. Walam yabqa fi sari'un min mulkin dunya illa asba'a manqusan, ba wani gado na mai mulkin duniya face sai da ranar da aka yi ɗauka cikin manzon Allah sai da ya faɗi faɗaɗɗe. Kuma a farkar ushul magharibi magharibi, sai aka rinka jin bishara tsakanin gabar da yamma. Wa kazalika ahli biharu, sai bisharan aka rinka jin ta tsakanin na gabar suna yin yamma suna musu bishara, na yamma suna gabar suna musu bishara, na ruwa suna fita suna yin bishara, na ƙasa suna shiga cikin ruwa suna bishara. Kowanne abin da suke cewa me kuma da rasulullahi wa rabbul ka'aba, an yi ciki da manzon Allah, mun rantse da ubangijin Ka'aba. Kaga wannan irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka yi cikin sa dabbobi suke irin wannan, to ina ne ba a san annabi kuma. Dama da aka yi ciki ran da aka yi manzo Allah sai da Allah ya sa mala'ika ya ɗauke shi, aka zaga da shi duk duniya baki ɗaya, aka shiga cikin ruwa ko ina an shiga an yi yawo da shugaba ne saboda kowa ya san waye manzon Allah. Duk wanda yana takaddama yanzu ya san manzon Allah. Kuma ranar da aka yau ma alastu, ran da Allah ya ce alastum bi rabbikum, kowa ya san annabi a ranar, saboda me? Ba wanda ya fara amsa Allah sai manzo Allah. Manzo Allah shi ya fara amsa Allah tukunna ka ji bale bale. Duk wanda ga zo duniya yanzu ya juya baya, dama ranar bai amsa ba ne. To don haka kowa ya san manzo Allah, amma da yau ga dabbobi su suka fara. Ko bai shurun ba'dun ba'dun, suna kuma bishara ga junansu. Wa fi kulli shaharin min shahri hamliha, daga dukkan kowane wata daga cikin watocin da aka yi ciki da manzon Allah din, nida'un fil ardi wa nida'un fis sama. Nana Amina tace sai ta rinka jin ana kira, tana jin kira daga cikin ƙasa, tana kuma jin kira daga sama, ana ya Aminatu, ana ya Rasulullahi. Tana jin kira ne, ana kira daga sama, daga cikin ƙasa sai ta ji kira, daga sama sai ta ji kira. Duka wannan alamomin ne da ta gani bayan ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam kenan. Wani ibn Ishaqa, an karɓo daga ɗan Ishaqa, faqala yake cewa an Amina tarbiya, okay, an yazharu Abul Qasim maimunan mubarakan. Tana jin kiran ana cewa an kusa a haifi Abul Qasim, an ɗau ciki, an yi zuhurin Abul Qasim, kuma zai zo ne maimunan mubarakan, mai albarka ne kuma abin neman albarkansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam mubarakan ne kuma maimunan ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko aka ga na Amina zai zo ne mai albarka kuma abin neman albarka. Da haka duk wanda ka ji yana cewa ba a neman albarkan manzo Allah, bai san albarka ba ne ko bai da albarka ne. Duk wanda yake da albarka to ya san a duniya ma ana neman albarkan wani, bare kuma ya shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan na Amina sai aka gaya mata haka, da aka gaya mata za a haife shi Abul Qasim Maimuna Mubarak. Wa an badal ulama'i, an karɓo daga shashin wasu malamai kuma, an Amina radiyallahu anhu, an Amina Allah ƙara mata yadda, akbarat ta ba da labari bi annaha hamaltu bihi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta ciki da shi sallallahu alaihi wasallam fi Rajab, Ta yi ciki ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam a watan Rajab, an kuma haife shi a watan Rabiul Awwal. Shi ne kaga Maulan Mu Shehu Ibrahim, shi kuma saboda makwaikwayin manzon Allah ne, duk yadda ka same shi za ka samu a cikin da'a ce da bin manzon Allah. Kaga da kansa ya gaya maka: idza sara khairun nas sirtu wara'akum fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk inda annabi ce kafansa nan nake sa, ma'ana duk yadda manzon Allah ya bi ni nan nake kwaikwayo, ba na kaucewa daga saba manzon Allah. To shi ma Allah masa wannan kyaukyawan, ya zama shi kuma an yi cikin sa a Rabiul Awwal, aka haife shi a Rajab. Manzon Allah kuma sai aka yi cikin sa a Rajab, aka haife shi a Rabiul Awwal. Allah kadai san yake nufi da haka. Haka Nana mai tace ta yi cikin ne a Rajab, a watan Rajab ta yi ciki da shugaba din sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da ta yi ciki da manzon Allah ta ce wa ya kulu, tana cewa ma shi irtu bin ni abaltu bi, ban gane wani alama da cewa ma na yi ciki da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ba. Ana Amina ta ce tana nan wata ran kawai tana zaune a ɗakin ta, sai ta ga wani mutum, fara'atu rajulan malihil wajhi dayyibir rihi wa huwa yaqulu, yana cewa assalamu alayka ya rasulullah, amince tabbata a gare ka ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana Amina tana zaune a ɗaki kawai sai ta ga wani mutum mai daddaɗan kamshi, mai kyakkyawan fuska. To dama su iyayen annabi tsarkakakku ne. Lam tazal fi da ma'iril kauni tuftaru lakal ummahati wal ahba'u ma madad fataratun min ar-rusuli illa bashara qauma abikal anbiya. Ba wani lokacin da zai zo ya kushe sai Allah yana bishara da zuwan manzon Allah. Kuma lam tazal fi da ma'iril kauni tuftaru lakal ummahati wal, sai da Allah ya ta tantancewa yana zaɓa wa manzon Allah asali, asali, ana zaɓa masa asali, ana zaɓa masa asali da kansa. Kuma manzon Allah na cewa uistu min quruni kan bani adam karnan ba da karnan, an zaɓe ni daga cikin mafificin al'umma, an zaɓe ni ina an tsarkake ni daga cikin tsatsan banu Adamu karnan ba da karnan, karni bayan karni. Kuma daga cikin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan sayyidina Abdullahi har kan annabi Adam ba guda ɗaya da ya taɓa yi gunki sujjada. Daga kan sayyidatina Amina bintu Wahab radiyallahu anha har kan sayyidatina Hawwa'u ba mace ɗaya da taɓa yin zina. Iyayen manzon Allah tsarkakakku ne, iyayen manzon Allah tsarkakakku ne tun daga kan sayyidina Abdullahi har kan sayyidina annabi Adam baki ɗaya. To don haka tunda ta ga wani namijin da bata san shi ba, sai ta ce to ku ba hijabi ba wani koyi, malam waye kai, man anta, waye kai? Ya ce a'a baiwar Allah ya kala, ni ɗin nan ana Adamu Abul bashari, ni ne annabi Adam, ka shigo, ni ne annabi Adam baban talikai. To ma turi tun ta dole aka ce mata annabi Adam ai ta san shi. To ma turi tun da ka zo wuri na kuma ni kadai ne, me kake nufi? A'a ba komi ne ba. Abshir ya Amina, ta bishara nake miki ya kina na Amina, faqad hamalti bi sayyidil bashari wa fakar rabi'ata wal mudar. Haƙiƙa kin yi ciki da shugaban mutane baki ɗaya, kuma fakari ne na ɗabi'a rabi'ata da mudar baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina shikenan. Kadi kuma duk wanda ya zo daga cikin annabawan nan ya nemi shugaba ne sallama. Wata na biyu, kala ma kana sharu sani, yayin da wata na biyu ya cika, da kala alaihi rajulan, wani mutum ya zo ɗaki na, wa ya ƙulu, yana cewa assalamu alaika ya rasulullah, amince tabbata a gare ka ya kai annabi Muhammadu, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu lahu, tace da shi man anta, waye kai? Kala, ya ce ni ana shi su, ni ne annabi shi su. Fa qultu lahu, tace da shi ma turidi, me kake nufi? Ce kala abshir ya Aminati, ina miki bishara ne ya Aminati, faqad hamalta, haqiqa kin yi ciki bi sahibin tawili wal hadisi, da wacin tawili da hadisai. Wala ma kana shahru salisu da kala alaihi rajulan wa yaqulu assalamu alayka ya nabi Allah. Wata na uku da ya shiga sai wani mutum ya zo gare ta yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun yana cikin annaba suke zuwa suke ce masa annabi ne. Qultu lahu, su kuma duk wanda ya gani sai ya kai shekara 40 ake ba su annabta. Wani a bashi annabta a ke shi dan waje kaɗan, wani a bashi gari ɗaya, wani a bashi wani annabin ma a haɗa su da shi da wani annabi a zamanin sa. Kuma ba duk duniya ba, shugaba alaihi salatu wassalam shi kuma ma arsalnaka illa kafatan, an aike ka ne kai kuma baki ɗaya, kuma bashiran wani ziran mai gargaɗi da bishara. Dama mu al'umma manzo Allah mun samu daraja ne dan kawai mu mun kasance kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf ko wa tanhauna 'anil munkari. Kaga annabi Musa bayan ya tafi ayi, bayan ya tafi gana da Allah, sai zo samu an koma bautan dan maraki. Saboda me? Su ba kuntum khayra ummatin ba ne, ba wanda zai yi magana. Kuma dan ma aka ma ya bar annabi Haruna wa amana, amma an fi ƙarfin shi. Mutum nawa annabi Musa ya tafi bari? Mutum 20,000 Da 18 ya tafi ya bari, amma da ya zo kwata-kwata mutum shida ne suka rage, mutum 20,012 duk sun juya. Amma mu kuma fa kuntum khayra ummatin, ko wani babba a unguwanku sai ya maka magana haka kawai kuma sai ka ji sai ka daina. To wannan yana daga cikin daraja da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yace assalamu alayka nabi Allah, aminci tabbata gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu lahu man anta, tace da shi waye kai? Yace qala ni ana Idrisu, ni ne annabi Idrisu. Qultu lahu ma turidu, tace da shi me kake nufi? Qala ya ce abshir ya Aminata, ina miki bishara kina na Amina, faqad hamalti, haqiqa kin yi ciki bi nabiyyir ra'isi, kin yi ciki da annabi a ra'is. Walamma kana sharu rabiu da kala alayhi rajulun wa huwa yaqulu assalamu alayka ya habiballah, aminci ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah. Kace su bai shigo, aminci ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah. Qultu lahu, tace da shi man anta, waye kai mala? Qala ana Hudu, ni ne annabi Hudu. Qultu lahu ma turidu, me kake nufi to? Qala abshir ya Aminatu, ina miki bishara ne kawai abin da ya kawo ni, na zo ne bishara ce ya Aminatu, faqat hamalta, hakika kin yi ciki bi sahibin nasari wal futuhi. Ma'aiki tun bai zo ba annabi Nuhu ya ce shi ma'abocin nasara ce da buɗe-buɗe, shine Allah wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ugulika wal katimi lima sabaqa. Manzon Allah shine mai buɗe-buɗen abubuwan da aka rufe, dajin gonan annabta da aka rufe ta, manzon Allah sai ya zo ya buɗe ta, shine zama khatimul anbiya gabaki ɗaya, imamul mursalin kuma a farko ya buɗe aka shiga, ya kuma shigo ya rufe, ya kuma zo shi ya buɗe aka shiga ta shi aka fara, kuma shine zama khatimul anbiya baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wannan duka an zo ana yi wa Nana Amina bishara. Walamma kana shahrul khamis, yayin da wata na biyar ya cika, da kala alaihi rajulan, wani mutum ya zo ya ɗago ga Nana Aminatu ya ce assalamu alaika ya sabotallah, aminci tabbata gare ka ya tsarkakakken Allah. Qultu lahu man anta, tace waye kai? Yace qala ana Hudu, ni ne annabi Hudu. Wai ana Nuhu wancan, wannan annabi Hudu kenan. Qultu lahu man anta, waye kai? Ya ma turidu, me kake nufi? Yace qala abin da ya kawo ni abu shari'a Aminati, na zo ne da miki bishara ya Aminatu, faqat hamalta, hakika kin yi ciki bi sahibi shafa'atul uzma. Duk wanda ya ce manzo Allah bai ceto, ya tabbatar baya cikin ceton manzon Allah. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqan, inji manzon Allah, ceto na a ranar alkiyama gaskiya ne. Shi wace wa hu shafi'an yawmal qiyamati na'ishu, manzo Allah duk shine mai shafe duk abin da zai zama datti ne a ranar tashin alkiyama, shine kuma shafi'ul mashaffa'i, masu ceton ma manzon Allah ne mai ceto su a ranar ce da za a je ba mai isa ba mai kasaita bayan annabi. In ka je ga annabi Adamu shine abul bashari, ya Adamu je ka ce Allah ya ceto, Allah ya fushi, ya afuwa, ya ladabi, ya hisabi. Lokacin buƙata ake hisabi ko wutan za a tafi a tafi. Adamu ya ce wane mutum, ai mu mun ce akwai karatu a kanmu, a ce ga je annabi Nuhu, a je ga annabi Nuhu ya ce akwai karatu a kansa, a je ga annabi Musa, a je ga annabi Musa ya ce akwai karatu a kansa, a je ga annabi Ibrahim, a je ga annabi Ibrahim tukunna, a zo ga annabi Musa ya ce akwai karatu a kansa, a je ga annabi Isa ya ce akwai karatu a kansa. Annabi Isa an je za a ce a bar wani wahala, ba wanda ya isa ya tunkari Allah sai ga shugaba sallah. Mu haɗu da mu da ku mu tafi ga shugaba, ana zuwa zai ce ana laha, ana laha, fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbihi saltu da washfa ladaini ta ubali. Anzala shi kadai isa je tunkari Allah bi qaulihi ana laha, da faɗin su ce wannan ana laha, ni ke da ceto a rana. Da haka wani waƙa da ake mana da yara sai a bashi shifa'u duk da wila'u sayyidina Muhammadu. Duk wanda kaga bai samu ceton manzon Allah ba ranar tashin kiyama, bai yadda manzon Allah bai ceto ba ne. Yawwa, duk wanda kaga bai samu ceton annabi, bai yadda da ceton annabi ne. In kai da ceton annabi, shi Allah gafurur rahim ne, dan abubuwan ka kanana sai a kafarta maka, kai istighfar Allah ya fi maka. Na la yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin, abinda ma Allah yake so masu tuba. Hadisin annabi ya tabbata, hadisul qudsi, cewa Allah ya ce wannan bayin nasa da ba a istighfari sai tafiyar da mu, da ba a zunubi a tuba da istighfari sai na tafiyar da ku na kawo wanda za su yi min laifi su istighfari na yafe musu. Haka an ce zamanin Abdullahi bin Umar wani ya zo da cuta, ce ya amirul mu'minin, nan lokacin a cuta ta damuwa ta bana aihuwa ne, ce je ka istighfari. Wani ya zo bai da 'ya'ya, bai da kuɗi ne, je ka istighfari. Suka zo ana fari ne ba a ruwa, je ka istighfari. Karshe da aka yi mai tambaya, ya amirul mu'minin, mutane sun zo da cuta da yawa, ka ba su magani iri ɗaya, ce wani maganin Qur'ani ne ba su. Wal tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara, kaga an samu ruwa, wa yumdidukum bi amwalin, ga 'ya'ya, eh ga dukiya, wa banina, ga 'ya'ya, kuma wai Allah kuma ƙari jannatin, za Allah zai ƙara muku jannatin Waja'alakum anhara. Kaga wannan duk istighfari kenan. Shi yasa mu yan dariƙa muna gode wa Allah, Allah ya ba mu istighfari kullum sai mun yi 300 da safe, mu yi 100, 230 na dole, 100 da safe, 100 da yamma, ga 30 a wazifa. Sayyidul istighfari ma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka muna gode wa Allah, kuma aka ƙara mana ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma la ilaha illallah. Ma ya ce wa kullu shay'in saqaltu wa saqata qalbi la ilaha illallah. Kowane abu yana da abin da yake wanke shi, zuciya abin da yake wanke ta shine zikirin Allah. Mu kuma muka kasance kullum sai wata jari la ilaha illallah 300. Wannan wanda alƙawari ne akan sa wanda ya sa kansa. Wannan abun godiya ne, alhamdulillah. Ma'aiki shine sahibu shafa'atul uzma fil kuma yawmal man'udi sallallahu alaihi wasallam. Wala ma kana sharu sadis da kala ila rajulun ma wa yaqulu assalamu alayka ya rahmatullah. Na Muhammad shine rahamar Allah baki ɗaya, shine haƙiƙanin rahama. Qultu lahu man anta? Jiba Annabi Ibrahim ne, waye kai? Ma turidu, me kake nufi? Qala ana Ibrahim al-Khalil. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya ibn faqad hamaltu bi nabiyil jalili. Walamma kana sharu sabiu qala alayhi rajulun ma huwa yaqulu assalamu alayka ya man iqtarahu Allah faqad hamal eh. فقلت له من أنت؟ قال أنا إسماعيل الذبيح. Wannan annabi Isma'ila ne, kakan manzon Allah kenan, dan annabi Ibrahima wanda yi babansa biyayya a ƙoƙarin yanka sa. Allah kuwa ta da wanda da an yanka sa da yanzu duk a yanke muke. Dan haka wannan annabi Isma'ila shi zo wannan bishara. Qultu lahu, tace me kake nufi? Sai qala abshir ya Amina, na zo ne miki ne bishara. Faqad hamalti, haƙiƙa ya Amina kin yi ciki bi nabiyyir rahimil maliki, ciki da annabi mai rahama da dadiyar rahama kuma sallallahu alaihi wasallam. Wala ma kana istighfarin ƙarshe da aka yi mai tambaya, ya aminu mai mutane sun zo da cuta da yawa, ka ba su magani iri ɗaya, ce wannan maganin Qur'ani ne ba su. Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil sama alaikum midrara. Kaga an samu ruwa. Wa yumditukum bi amwalin, ga yaya eh da ga dukiya, wa banina, ga yaya kuma, wai Allah kuma ƙari jannatin da Allah zai ƙara muku jannatin wa lakum anhara. Kaga wannan duk istighfari kenan. Shi yasa mu yan dariƙa muna gode wa Allah, Allah ya ba mu istighfari kullum sai mun yi 300 da safe, mu yi 100, 230 na dole, 100 da safe, 100 da yamma, ga 30 a wazifa. Sayyidul istighfari ma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka muna gode wa Allah, kuma aka ƙara mana ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma la ilaha illallah. Ma ya ce wa kullu shay'in saqaltu wa saqata qalbi la ilaha illallah. Kowane abu yana da abin da yake wanke shi, zuciya abin da yake wanke ta shine zikirin Allah. Mu kuma muka kasance kullum sai wata jari la ilaha illallah 300. Wannan wanda alƙawari ne akan sa wanda ya sa kansa. Wannan abun godiya ne, alhamdulillah. Ma'aiki shine sahibu shafa'atul uzma fil kuma yawmal man'udi sallallahu alaihi wasallam. Wala ma kana sharu sadis da kala ila rajulun ma wa yaqulu assalamu alayka ya rahmatullah. Na Muhammad shine rahamar Allah baki ɗaya, shine haƙiƙanin rahama. Qultu lahu man anta? Jiba annabi Ibrahim ne, waye kai? Ma turidu, me kake nufi? Qala ana Ibrahim al-Khalil. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya ibn faqad hamaltu bi nabiyil jalili. Walamma kana sharu sabiu qala alayhi rajulun ma huwa yaqulu assalamu alayka ya man iqtarahu Allah faqad hamal eh. فقلت له من أنت؟ قال أنا إسماعيل الذبيح. Wannan annabi Isma'ila ne, kakan manzon Allah kenan, dan annabi Ibrahima wanda yi babansa biyayya a ƙoƙarin yanka sa. Allah kuwa ta da wanda da an yanka sa da yanzu duk a yanke muke. Dan haka wannan annabi Isma'ila shi zo wannan bishara. Qultu lahu, tace me kake nufi? Sai qala abshir ya Amina, na zo ne miki ne bishara. Faqad hamalti, haƙiƙa ya Amina kin yi ciki bi nabiyyir rahimil maliki, ciki da annabi mai rahama da dadiyar rahama kuma sallallahu alaihi wasallam. Wala ma khana ya ruqam dakala alai rajulan ma huwa yaqulu assalamu alayka ya khiratullah. Amince tabbata a gare ka ya tsabtataccen Allah ko taskataccen Allah. Qultu lahu man anta? Waye kai? Yace qala ana Musa ibn Imrana, Ibnu ana Musa dan Imrana, ni ne annabi Musa dan Imrana kenan. Qultu lahu ma turidu, me kake nufi? Qala, ya ce abshir ya Aminati, ina miki bishara ya Aminatu, faqad hamalti, haqiqa kin yi ciki bi man yunazzil alaiha alqur'ana. Kaji ba annabi Musa shi yake gana na Amina kin yi ciki ga wanda za a saukar alqur'ani. Tun ma ba yabe shi ba, an gaya masa ma za a zo masa da alqur'ani. Walamma kana sharu tasiu da kala alayhi rajulan, an ga wata tara a cikin ya zo wata tara ya zo ko, wa huwa yaqulu assalamu alayka ya khatimu rasulillahi. Annabin da ya zo a wata na tara, ka gane duk annabawan da suka kan annabi Adamu har ikan annabin da ya zo yanzu fa, in suka zo ba na Amina suke magana ba, manzan Allah suke magana. Amma na Amina sai sun yi wa manzan Allah sallama tukunna, sai su ce, ta ce waye ne? Ya ce wane ne. Me ne? To na zo ne na Amina ne sai miki kaza. To in kana so gane Ya khatimu rasulullah, ya kai cikamakon annabawa. Sai na Annabi Musa ya kafin ma a tambaye shi waye, sai ya ce danal qurba minka ya rasulullahi, kusancin ka zo ya kusanta gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ta ce man anta, waye kai? Kala ya ce ana Isa ibn Maryam, ni ne Isa dan Maryam. Qultu lahu ma turidu, to me kake nufi? Kala abshir ya Aminatu, na zo ne da miki bishara ya Aminati, faqad hamalta, haqiqa kin yi ciki, biman yunzila alayhi alquran, ga wanda za a saukar alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, bi nabiyil mukarram wa rasulul mu'azzam, kin yi ciki ne ga annabi mai girma ko manzo abin girmamawa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Wa bashirin nabi, Allah kai manzon Allah bishara bima katabnahu, da abin da muka rubuta ɗin nan, ma talaunahu, da abin da muka faɗa, ji Shehu. Kowa ya ce amin. Wa hablana, Shehu ya ce muna roƙo kuma da wannan abin da muka rubuta din, wannan hadal bishara, da wannan bishara, Allah ya mana fi kulli darfatin, a tsakanin cikin dukkan kowace kiftawa, wa fi kulli lahazatin, dukkan kowace furta. Ya man amruhu bainal kafi wan nun, ya wadda lamarin sa ke tsakanin kafin da nunun. Me kenan? Ya man yaqulu li shay'in kun, ya wanda yake cewa kowane abu kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Allah ya mana haka albarkar Shehu din radiyallahu ta'ala anhu din. Kuma kafin nan na ga kamar lokaci na tafiya, za mu ja abin a gurguje ko da ba mu ja ba. Ana Amina ta ci gaba da ba da labari. Warwi an Abi Ishaq, an karɓa, an rawaito daga ɗan Ishaqa, an Amina radiyallahu anhu, an daga Nana Amina, Allah ƙara mata yadda, ƙala ta ce ma shi'irtu anni hamaltu bihi, ba wani abin da yasa na gane na yi ciki da manzon Allah ɗin. Ko da mata in suka yi ciki, ai ba mazan da suke fara ganawa ko daga mata, ita kanta dai ta gane tana da ciki sai ta je asibiti a tabbatar mata. Nana Amina kuma ta ce ba wani abu da yasa ta gane, wala haidan wala sikilan wala wahaman, ba nauyi, ba wani kwaɗayi ko kuma ta ɗan ga timbi a tattare da ita ko wani abu dai, wani alama na ciki. Na Amina duk bata gane ba. Abin ta gane kawai illa anni an karta haidi, kawai dai na ankara ban ga haida ta ba ne. Wa ta ni atin, kuma mai kira ya zo min baina na'imatul qazat, tana ce kuma sai ya zo ga cikin tsakanin bacci da faɗake kaman wa qala laha, ya ce da shi okay, har shi'irtu annaki bihi bi hamalti bi sayyidil anami. Mai kiran da ya zo ce mata cin cewa kin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane kuwa? Anami da mai kiran da ya zo ya gaya mata. Summa sai shi wancan ɗin ya taɓa ce bata ƙara ganin shi ba sai wani lokaci kuma bayan ya dawo mata daga baya sai ya ce mata kuli, ki ce wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammaitu Muhammadin. Wannan ki ce kina nema matsarin sharrin daga gun Allah guda ɗaya, daga sharrin dukkan mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammad in kin haife shi. Tun ba haife shi ba an gaya mata sunan da ma an ta haife shi ta sa masa. Wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya danganta daga irin abin da Allah ya masa na kususiya ne. Cikin annaba baki ɗaya ba mai kususiya da daraja irin ta manzon Allah. Na Annabi Isa girmansa ne sai da aka haife shi saboda aya Allah ya ce sai yi magana, amma shugaba tun yana ciki shi magana ake da shi. Mutum yana ciki na Amina ana magana. Yanzu nan gaba za in an zo yin aihuwa na Amina ta ba da irin labarin aihuwar da aka yi da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda aihuwa ce ba irin da mutane ba. Sakamakon lokaci na tafiya ba wani haramun da za ka yi. An tafi a gurguje. Amina Allah ƙara mata yadda ta ci gaba da cewa daga cikin lokacin da ta ga Allah ya yi abin da ya na girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hana cewa da dukkan matan duniya kar wata ta ɗau ciki in ba ɗa namiji ba ne a shekarar da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karamatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haka ne dan girmamawa ga annabi. Shekarar da aka haifi manzon Allah ba ya ciki da kowace mace ba. A shekarar manzon Allah ne kaɗai namiji aka haifa, sai sauran maza 'yan uwansa. Ba a haifi mace dai wacce za a ce sa'ar aihuwar annabi ce ba wanda aka haifa. Kuma bayan lokacin da aka yi, Nana Amina din ta ba da labari cewa ta gama ta ɗau ciki da manzon Allah din ne ranar Juma'a, kuma ta ɗauka ne a watan Rajab, kuma walam yabqa fi makkatun illa da kala hannuru, ba wani gidan da ya rage a Makka sai da haske ya shiga cikinsa. Daga cikin dararrakin aihuwa, fi awwal lailatin min shururi hamlihi, lokacin da dare na farko a cikin watan aihuwar manzo Allah ya kama, ta zalzala iwani Kisra, sai Allah ya katangar Kisra. Wata katanga ce da an gina ta, an ce zira'in ta kai zira'i 40, wanda an kai Har dokuna suna sukuwa akan ta don tsayi da girma da ƙarfi. To mutane suna kama ma wannan katanga ita ma abin bauta ce ake bauta mata. Ran da aka ce daren farko na cikin manzon Allah, kawai sai aka ta tsatsage. Shine Shehu ke cewa akisra anusharwa na ja'a Muhammadin. Ita katangar Kisra ba ta san cewa Annabi Muhammad ya zo ba ne? Ta ai ta sani tunda ta fashi, ta san cewa manzo Allah bi ayati na manta bai ta ga. To amma wannan duk cewa ne na Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi wannan katangar Kisra sai aka ga ta tsatsage din kenan. A cikin wata na gaba sai kuma aka ga halitta in qada al akhwani bil bisharat, sai halitta suka rinka an yi ciki da manzan Allah, ya gaji gaga, sai dai an yi ciki da manzan Allah, sai dai an yi ciki da manzan Allah. In kada al akhwani bil bisharat, sai halitta gaba ɗaya suka cika, sai bisharo suke junan su tsakanin su saboda samun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin wata na uku kuma gadar lahar buhairar sawata, sai aka zo wutar sawata kuma wata ƙoramar sawata, sai wata ruwa ce wadda ba ta kafewa ko gumi ko rani, yana cewa ko gumi ko rani ba ta ana ta kwaranya da aihuwar mukutari, ta kafe a gabansu. Shikenan wani ruwa ne mai gudana koyaushe da aka ce a ciki da manzo Allah ya wata 3 an shiga tsakanin aihuwa, sai aka ruwan ya kafe. Kasan kafirai jahilai ne su, duk abin da ya zama abun mamaki ne to sai a danganta abun allantaka. Shikenan kun ga ruwa gashi ya tsaya baya tafiya. A wannan abu ne da za a ƙara gane ikon Allah, fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, sai a ƙara gane girman Allah. Kawai sai suka ce to abun Allah ne. Kaga Annabi Isa da aka zo na Amina ana ga waliya ce ta Allah ce, sai aka ganta da ciki, ta je ta tsarkaka ta zo ta aka zargi ta ya Amina, a'a Allah ya gaya mata dama a tambayi dan. To shikenan tunda aka tambayi dan, ai an ga ayar Allah ne, jinjiri ya magana, ai kafin Annabi Isa ba taba ba, amma saboda su jahilai ne da aka ga jinjiri ya magana ka ta kai to jinjirin nan duk yadda aka yi ma shine Allah, in ko ba Allah ba ne dan Allah ne. To su daga sun ga wata aya shikenan ayar Allah ce. Kaga Uzairu shi ma da ya zo abin suka ce ta duk yanda aka yi Uzairu ma dan Allah ne. To wannan sai kafiri. Kaga mu ko mutane shugaba sallallahu alaihi wasallam duk abin da muka gani mun san girman Allah ne. Allah ya faka ma aka yi abin da ya baka ma Allah ya faka. A ce an haifi yaro da kaza, an ga Allahu a jikin bishiya, an ga Muhammad a jikin nama, an ga me, Allah duk ya wuce haka kuma ya isa yi. Duk abin da muka gani mun sallama Allah ya fi ƙarfin haka. Allah ya fi ƙarfin komai aka gani, Allah ya fi ƙarfin haka. Allah zai yi abin da ba a tunani. Gawa ma ya tashi ta yi magana ko Annabi sai ya tashi gawa, shugaba ya tashi gawa, mu daga cikin bayan Allah ma mun san man da suka tashi gawa. Idan haka wannan duk Allah ya fi ƙarfin haka. A yau abin da ya fi tashin gawa wahala ko. Idan haka in mutum ya mutu ai an gama da shi. Idan haka kafirai na gada suna tada gawa, to da wanda ya tada gawa a yi cewa shi ma Allah ne mai zama, dan su Allah ba wahala ne da su ba a musu. To don haka ranar da ya zama an yi ciki da shugaba din sallallahu alaihi wasallam ta je na uku sai ruwan ya kafe. Akwai wata wuta ita ma wutan an sa bayi saboda kafin jahili ne ko kuke rura ta, akwai masu rura ta mutum 1000 saboda wannan aikin da ake mata a rani ba ta mutuwa, a damuna, a kaka, ko yaushe ci take. Tun da bata mutuwa ko an yi ruwan sama ba mutuwa take ba, ita ma kawai Allah ce. Sai aka ci gaba da bauta mata. Ran da aka ce an yi ciki da manzo Allah cikin yau ta biyar sai wutar duk ta mutu kawai kat. Akwai sarkin Farisa, shi saboda ƙarfin mulki da isa yana shi ma aka sarkin Farisa ma aka bauta masa saboda ƙasaita da ƙarfin sojoji. Ran da aka yi ciki da Annabi cikin ya ga wata 6 yana zaune a gadon, kawai sai ya ji gadon ya karye ma gadon mulkin nasa. Wasu ɗan suka jira sai hulan da ke kansa sai ta faɗo. Kai a kan ƙare kenan, ya san akwai baban shi ya zo. Wata na gaba yi sai ji baƙin ciki na ƙara damun shi, baƙin cikinsa sai ƙaruwa ke kai. To su kuma dama kasan sarakuna da malamai da suka nemi malamansu da bokayensu da 'yan dubansu gaba ɗaya ce me ke faruwa, ga gashi gashi abin da ya faru. In dai ko haka ne, kat arewa maulidi wala da Adnana, haƙiƙa ya kusanta a haifi ɗan Adnanu. Man yunzila alaiha alqur'an almanqutu fi tawrati, wanda aka misalta shi kaga sun san shi kenan a Taura, wal Injili da Injila, wal Zabura da Zabura, wal Qur'anu da kuma Alqur'ani, wa man nuzila alaihi Qur'anu kuma shine ma wanda za a saukarwa da Alqur'ani. Haka sun sani, a sun sani dan ba yi shi sun san an misalin shi a Taura da Injila da Zabura da kuma Alqur'anin, an yi misalin shi a Qur'ani, kuma shi za a ba mama Alqur'ani din sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi sarki an wuce labarin shi.
Kaga sai ji ka san su bani Isra'ila ga baki ɗaya ma sun ɗauka dama za a yi ko manzala a cikin su ne. Kaga Allah ba su gata. Banu Isra'ila su mutane ne masu kangarewa da ƙarfi. Duk ni'ima Allah musu, banu Isra'ila ba akwai san da suka yi ma suka ce su Allah so suke a rinka kawo musu abinci ma daga sama, abinci ake kawo musu daga aljanna. Na kawo musu aljanna kawai, babban abin da ake buƙata in kuka ci ku bar shi za a ɗauke, kar ku ɓoye. Anzalna alaikum manna wa salwa, sai da aka zo ana so musu da mannu da salwa ma baki ɗaya saboda kasaita. Amma me daga aljanna ba ke kawo musu abinci, amma haka sun kangarewa Allah, suna gama to annabin ƙarshen zamanin a cikin su ne, to gashi zai zo kuma a cikin Larabawa bayan da suka iya. Sallallahu alaihi wasallam da ta saukar da Qur'ani kenan. Wa fi shahr sadis, a cikin wata na bakwai kuma kadar bayar sawati shi na Amina, sai aka ga wannan din kamar yadda alfarahu, sai kuma farin cikin ta ya rinka karuwa. A cikin wata na gaba sai ta rinka jin kururuwan mala'iku biman yaqul, aka gaya mata zaki aifi wanda zai zo ya tsaya akan hamduna wa shukurna, wanda zai zo ya tsaya akan alhamdulillah ta godiya da shukuru. Ka kusa ita alhamdulillah, Allah baka kuɗi an tambaye ku ce alhamdulillah, a'a, alhamdulillah a baki ci, shukuru kuma alhamdulillah ta shukuru aiki ne. Kaga yanzu ga wani da galila, kaga alhamdulillah ba ya ka tambaye shi ba, kaga ni ka iya roƙonsa ma, kaga alaman mai shi ne ko. Yau yanzu ka je ka zo ka koma gun Malam Imrana, kaga Aisha alajin ɓoye ne, amma tunda bai saka yana za a gane, kaga bai gode wa Allah ba. Ana so in Allah ya baka kuɗi a nuna, ka sa riga mai kyau, ka yi sutura, musamman mu 'yan faila. A duba Shehu Ibrahim lokaci in ya zo sai ka ga shugaban ƙasan zamanin, sai ka ga rigar jikinsa bai kai na Shehu ba shekara 50 ba. Ka ga watanan Shehu sai ka ga a yanzu ma su ne kayan zamani. A duba 'ya'yan Shehu, a duba irin Imamu Tijjani Sise, yawwa, sufaye sufaye su inda akwai kuɗin sai a ɗau su masu mazaharin ƙarfin sai a yi mu'amala da su. Don haka wannan duka yana da kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah ta zama rayuwarka ce da'iman kana cikin alhamdulillah. Amma shukuru in an ganka ka gode, ka ci abinci, kar ka zauna da yunwa dan kana da kuɗi. Ka ci abinci, ka sa sutura, ka biya buƙatan kana da hali, ka sai abin hawa, ka sai abin hawa, ka je haji, ka biya iyalan, ka biya yan uwan, ka taimaki al'umman annabi. Wannan shine alhamdulillah kuma shine shukuru, alaman kana gode wa Allah. In kana haka ba fa an tambaye ka wani yana gode wa Allah kuwa, kafin a tambaya ma an san kana gode wa mutane, su za su kiyaye ka. To don haka wannan duka dalilai ne daga Nana Amina ta riƙa gani daga cikin aihuwar manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, Nana Amina Allah ya kara mata yadda ta ce kawai ranar da za ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance ita kadai ne a ɗaki a cikin garin Makka. Tana zaune a ɗaki sai ta ga wasu mata kanakali da walin, tsayin matan kamar bishiyoyin dibino. In yanzu ne kana zaune kawai sai ga mata, kaga mutane sun yi kanka, tsayin su kamar bishiyoyin dibino, kaga abin tsoro ne. Nana Amina tana zaune a cikin ɗaki ta kaɗai sai ta ga mata, tsayin matan kamar bishiyoyin dibino. Ta ce to min aina alimtunna, ana kuka sani ne ku? Wa fi riwayatin man hana Asiya imratu fir'auna wa Maryam bintu Imrana wa haula'i hurul in. A wata ruwayan suka ce a wacce ai Asiya ce matar Fir'auna, wannan kuma Maryamu ce mamar Imrana, wannan kuma hurul ini ne. Ka san irin annabi dole da abin da Allah zai masa ya gaje da mutane. Kaga Allah ya shirya cewa a aljanna sai da Asiya matar manzon Allah ne, Allah ya shirya cewa sai da Maryam matar manzon Allah ne, Allah ya shirya kuma manzon Allah yana da hurul ini. To don haka su ne Allah ya sa suka zo tarban haihuwarsa, matansa ne suka zo karɓar haihuwarsa. Don haka wannan aika sai tara annabi ne. To aihuwar ne za a yi koya, mata ne suka zo karɓan haihuwar mijinsu. Akwai karatu lamarin annabi ai aiki ne. Wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin, shine farkon wanda ya fara tsarkake Allah, shi ya fara tsayuwa akan kuma tabbacin tsarkake Allah kan a bayyana ma manzo Allah samamme ne. Nuruhu awwalul wujudi wujudan fa wa aslil bihil usul wal anjari. Tun kafin a samu kasantattu manzo Allah samamme ne. Dama da kai dai bashariya za ta sauka a zamani, za a yi aiki ta annabta, za a yi nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka sai Allah ya irin waɗannan abubuwa na har al'adatu din da za a gane. Kawai ana nan sai ta ga raddibajan, sai ta ga tsayayyen farin kyalle ya zai ya yi decoration ɗakin ta, Allah ya ado ga inda za a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ga wasu tsuntsaye fukafukin su, ta ga fukafukin su, tafin kafafuwan su na zumuruzu ne, zumbutun bakin su na yakutu ne. Sai ta ga wasu mazaje.
A hannunsu akwai tutoci na azurfa. Sai ta ga wasu tutoci, wasu rasa ta alamin mansubatin, alamin bil mashariqi wa alamin bil magharibi wa alamin azazal kawati. Sai ta ga tuta guda uku a kafe, ɗaya a farkon duniya, ɗaya a gabar din duniya da yamma kenan, ɗaya a tsakiyar Kaba. Wannan duka alamomi ne na zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kamar akwai karatuka da muka wuce a baya sakamakon lokaci. Nana Amina tana cikin wannan halin, fada da nafasuhu, sai bikin ta ya zo mata, fada da lahu sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qu'ufan alal aqdami kun fiya ka sai a tashi a tsaya saboda girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sabwat Allah.
عليك وعلى
Assalamu alayka ya ainul haqqi allati tajalla minha urush al-haqaiq.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya arbi Allah.
عليك وعلى
Assalamu alayka ya habib Allah.
عليك
Assalamu alayka ya sabwat Allah. Assalamu alayka ya rahmat Allah. Assalamu alayka ya man tabata jami'at al-asma'i was sifat. Assalamu alayka ya man fatu li bara'at istimal wal kamal. Assalamu alayka ya man khatim barat al-maqtam wal kamal. Assalamu alayka ayyuha al-hijab al-a'zam. Assalamu alayka ayna al-ma'arif al-aqam. Assalamu alayka ya nur arsh Allah. Assalamu alayka ya nur al-uyun al-insan. Assalamu alayka ya insan al-uyun. Assalamu alayka ya khatim an-nabiyyin wal mursalin. Assalamu alayka ya sayyid walad ala dam wala faqr. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya man khadiba bi annaka la ala kulli shay'in azim. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahman ar-rahim. Assalamu alayka ya jamal mamlakat ar-rahman. Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardi. Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahat wan najah. Assalamu alayka ya zani isnayn al-wujud. Assalamu alayka ya ma'adin al-anwar wal asrar. Assalamu alayka ya awwal bariz at-tajalliyat. Assalamu alayka ya man tajalla lahu al-haqq bi kamal az-zat. Assalamu alayka ya sahib al-mi'raj. Assalamu alayka ya qutb al-wujud wa ruh al-arifin. Assalamu alayka ya man ma yantiqu anil hawa. Assalamu alayka ya man ma kazaba al-fu'adu ma ra'a. Assalamu alayka ya man ma zaqa al-basar wa ma daga. Assalamu alayka ya Muhammad Abdullahi Abdul Zat. Assalamu alayka ya jamal bayna al-ubudati was-siyada. Assalamu alayka ya mufarrij al-kurub. Assalamu alayka ya sahib al-liwa. Assalamu alayka ya hayat al-arwah wal ashbah. Assalamu alayka ya sahib at-tashakkulat al-bahira. Assalamu alayka ayyuha ad-durratu al-bayda. Assalamu alayka ya qutb al-wujud wal arifin. Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf. Assalamu alayka ya walid wa ma walad. Assalamu alayka ya alam ar-rushd wal falah. Assalamu alayka ya man huwa al-mifqat wal misbah. Assalamu alayka ya man huwa ad-din was salam. Assalamu alayka ya nabiy Allah. Assalamu alayka ya wali Allah. Assalamu alayka ya shafi'a yawm al-mahshar. Assalamu alayka ya khayr al-mursalin. Ya رسول الله. المدد المدد يا رسول الله. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. صلاة تحفظنا وإيانا وحفظ المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A wannan waje ne da yake da mustajaba saboda an tashi an girmama shugaban halittar Allah baki ɗaya. Haka kowa ya tsaya inda yake ya halarto bukatunsa nan wajen yana wajen yana wajen. Assalatu wassalam Nabi Muhammad, Nabi Muhammadu. Assalatu wassalam Muhammadu alaika ayyuhal imam. Allah muna tawassuli da annabi, muna kamun kafa da shugaba. Allah muna tawassuli da kamun kafa da kasaita da girma da falala da baiwa da daraja irin ta annabi Muhammadu. Allah saboda arzikin annabi, saboda ruhin annabi, Allah saboda zuciyar annabi, saboda haifar manzan Allah, saboda ƙirjin goshin annabi, saboda kwalliyar manzan Allah, Allah saboda irin kishin annabi da kake, saboda san da kake wa annabi, Allah saboda ran da kai munajati da kai da manzan Allah, Allah saboda ganawa da kuka yi, saboda abin da aka yi cikin auhe ila abdi ma a Allah saboda abin da ke tattara a zuciyar annabi. Allah muna kamun kafa da Maulana Shehu Ahmad Tijjani dan alfarmarsa, dan kurbaniyarsa, dan mukaminsa na kwado na katumu. Muna tausila Maulan Musahibul Faidati dan mukaminsa na faida, Allah dan isarsa, dan addininsa, dan san da yake wa manzan Allah, dan diwanin da yawa shugaba, dan Maulan Shehu Muhammad Gibrima, dan Shehu Malam Atiku, dan Shehu Malam Tijjani, dan Sayyidi Ali Al-Harazimi, dan Lisanul Faidati, dan Ahmad Ali Abdul Fatih. Muna tausila dukkan shehunan mu baki ɗaya. Muna kama kafa da Sayyidina Fatima Zahra wa bint Rasulullahi, dan Imam Hassan da Husaini, dan Sayyidina Abubakar, dan Sayyidina Umaru, dan Sayyidina Usman, dan Imam Aliyu. Muna tausila kafatan sabon annabi, muna tausila kafatan iyalan manzan Allah. Muna da shi wannan mana dariƙa da wannan faida da zakirai da yan faida da zikiri da diwani da alqur'ani da haskensa da girmansa da falarsa da baiwarsa, saboda alfarman manzan Allah. Allah ka ɗauke duk bukatunmu, ka ɗauke duk damuwoyinmu, Allah ka mai da mu naka, tabbata waliya wa nasiran gare mu, Allah ka faranta mana, Allah ka yarda da mu yadda babu shi bayanta, ka raya zakatanmu cikin soyayyar manzon Allah, ka sa 'ya'yanmu su zama mafifiya ce a gare mu, sa yadda muke bin annabi muke san annabi 'ya'yanmu su fi mu haka. Allah ka tabbatar da 'ya'yanmu cikin wannan da'ira, ka raya su akai, ka kashe su akai, ka tashe mu akai baki ɗaya. Allah ka saka iyayenmu da alheri, wanda suka mutu cikin su Allah ya fi musu, wanda muke rayu da su Allah samu gama da su lafiya. Wannan hanyar da suka daura mu Allah ka saka musu, Allah ka saka musu, Allah ka sauƙaƙe musu rayuwa, Allah ka biya bukatun su baki ɗaya, Allah ka taimake mu, Allah ka shiga cikin lamarin mu, shaunan mu Allah ka saka musu da alheri, Allah ka ƙara musu sanci da annabi, Alifa Allah ka saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kiyaye iyalansa, Allah ya kiyaye shi duk inda ya shiga, inda ya tafi ya tafi ya bi Nijar, tafi Nijar, Allah dawo da shi lafiya, sai ya zo samu gida lafiya, da abin da yake nema Allah ya lamunce masa, Allah ya kawo masa motoci masu yawa, Allah ya ƙara sa masa ginin ma'ahad, ya ƙara masa malamai da masaukan baki da duk abin da ake buƙata. Allah ka kawo faida cikin mu, Allah ka ƙara haske da aminci, Allah ka ƙara mai yadda da imani, Allah ka ƙara musanci da sayyidina Rasulullahi, Allah ka rade mu da Shehu Tijjani, ka kare mu da Shehu Ibrahim, Allah ka rama cikin zikiri, ka tashe mu cikin zikiri, Allah ka kashe mu cikin zikiri, Allah ka faranta mana a kowane lokaci. Wannan ƙasa da fitattunu da musibu da bala'o'i da kidnappers da barayi da barayin shanu da awaki da barayin komi ma da duk ɗan Boko Haram da duk wasu fitattunu da ake a ƙasar nan, Allah ka dubi manzon Allah, ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, ba dan zunuban mu ba, ba dan laifukan mu ba, Allah ba dan ayyukan mu ba, dan yaran ba, dan shishikin mu da kuskuren mu ba, Allah saboda zuciyar manzon Allah, saboda tsarkin goshin annabi, saboda tsarkin zuciyar annabi, Allah ka ɗauke mana wannan masifu, wannan tsada na rayuwa da ake ciki, abinci yayi tsada, komi tsada, kuɗi ba samuwa yake ba. Allah saboda arzikin annabi, Allah ka yalwata mana, ka ɗauke mana wannan tsada, Allah ka laddafa mana al'umman annabi suna cikin tsanani, Allah ka fitar da su.
Masu neman aure cikin mu Allah lamunce musu, wanda suke da muhalli Allah ƙara musu, wanda suke gina wasu ƙara saba Allah gina musu, wanda ba su da shi Allah ba su, masu fili Allah gina musu, wanda suke da abun hawa Allah ƙara musu, wanda ba mu da shi Allah ba mu. Allah lamunce mana ziyaran annabi, Allah lamunce mana ziyarar Shehu Tijjani, Allah lamunce mana ziyarar Shehu Ibrahima, Allah faranta mana, Allah ya dada mu ya dada babu shi bayanta, Allah ya tabbatar da mu a wannan dariƙa, ya kashe mu a kanta, ya tashe mu a kanta, Allah ya buɗe ƙofofin mu ya ƙara mana haske, kowa Allah ya biya masa buƙatunsa, dukkan ƴan uwanmu na jini da ƴan uwanmu na Allah da masoyanmu a duk inda suke, da masu neman addu'a gare mu Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ka raba mu da dariyar maƙiya, Allah ka ba mu nasara a dukkan lamuranmu, duk abin da muke ciki Allah ka albarkace shi, duk abin da muke ciki Allah ka sa albarka ne, Allah ka haɗa mu da manya da alkhairai, Allah ka sa duk wanda muka je mushi masa biyayya, Allah ka ba mu albarkacin bayanka, ƙara mana albarka, Allah ƙara mana aminci, sa mu gama da iyayen mu lafiya, sa mu gama da shehunan mu lafiya, sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sana mu saba maka, Allah kar ka bar mu saba maka, Allah ka hana mu saba maka, Allah kar ka bar mu saba maka, Allah ka hana mu saba maka, Allah kar ka bar mu saba maka, Allah ka kiyaye imani, kiyaye mutuncin, kiyaye addinin mu, zaunar da mu lafiya, kwantar mana da hankali, Allah ka nutsar da mu, Allah ka faranta mana, Allah ƙara mana haske, Allah ƙara mana himma, Allah ƙara mana zauki, Allah ƙara mana faida, ƙara mana da dariƙa, ƙara mana musulunci. Ɗan kasuwa Allah musu buɗi, masu aikin hannu Allah musu buɗi, ‘yan makaranta Allah ba su mafi girman sakamako, Allah ta rubuta musu nasara ko su rubuta ko su rubuta, Allah ba su alheri da nasararsa. Wanda suke ƙoƙarin gama makarantar Allah sa suna gama su samu babban aiki, kowa da abin da yake da damuwa da buƙata Allah lamunce masa, wanda suke cikin matsaloli a cikin mu Allah ɗauke musu, cikin damuwa Allah fitar da su, wanda ba su da jari Allah ba su, wanda suke cikin wani hali Allah ka ɗauke musu, wanda ake bin su bashi Allah ka biya musu, wanda ake bin su bashi Allah ka biya musu, wanda ake bin su bashi Allah ka biya musu, wanda suke cikin wata damuwa Allah ka fitar da mu, albarkan manzon Allah, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim. Fatiha da Salatul Fati.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والمرسلين والحمد لله رب العالمين.